أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu aikin hajji ya gabato, muna cikin watan Zulki'ida. Akwai hadisi na bawan Allah Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdalu, ya manzon Allah, a cikin ayyuka na alkhairi wanne ne ya fi? Sai manzon Allah ya ce al'imani billahi wa rasulihi, imani da Allah da imani da manzon Allah. Wato kaga sai ka yi imani da Allah wahdahu la sharika lahu, sannan ka yi imani da Annabi Muhammadu cewa shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da shirya. Aka ce sannan me kuma ya Rasulullahi? Annabi ya ce aljihadu fi sabilillahi, yaƙi don tsaye da addinin Allah. Ka ɗau takobi, ka hau doki ko ka hau raƙumi, ka tafi don tsaye da addinin Allah. Waɗansu malamai sun yi magana cewa ka fita don kira zuwa ga Allah, ka musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, shi ma yaƙi ne. Aka ce ya ma'aikin Allah, sannan me kuma? Annabi ya ce hajjil mabarur, hajji karɓaɓɓiya. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. A wani hadisin da yana Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji da kunnensa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya hajji bai yi alfasha ba, bai yi kwarkwasa ba, wato ba maganar ma ka yi saɓo ba, a'a, iyalinka ka tafi da matarka, kar ka yi mata kwarkwasa irin yadda namiji ke wa mace kwarkwasa har ta fahimci me yake nufi, to wannan ma an hana in dai ka riga ka yi harama. Ɗan uwa musulmi, ina ga wanda ya ɗauki wayar hannu da fina-finai marasa kyau da kayan wasa a ciki, wani ma da batsa, ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, a masallacin Annabi ko a masaukinka, bayan mai masaukinka Annabi Muhammadu. Abin da ya kawo ka wajen nan Allah ne ce ya kiranka, kuma ka amsa kiran ka taho, wanda da za ka mutu a hanyar Madina ka yi mutuwar shahada, da za ka mutu a hanyar Makka ka yi mutuwar shahada. Allah ne da Annabi suka kirawo ka. Ina mutumin da ya ɗauki kayan batsa? Ina masu wasan kwaikwayo wanda suka je Madina ko cikin garin Makka ko cikin garin Madina da kayan wasan kwaikwayo, ko suka mai da gurin wajen wasan kwaikwayo, ko suka mai da masallacin Annabi gurin wasa? Ga saƙo daga manzon Allah: man awa muhdisan fa alaihi bahalatullahi. Duk wanda ya kawo wasa a cikin Madina, tsinewar Allah da mala'ikun Allah da sauran bayin Allah ta tabbata ga wannan mutumin. Sallah farilla ko nafila Allah baya so. Yan uwa mu kiyaye, Madina ba gurin wasa ba ne, Makka ba gurin wasa ba ne. Makka ce za ka yi niyyar ka yi saɓo, in ka fasa Allah sai ya rubuta maka zunubi. Amma a nan gida Najeriya, in kai niyyar za ka yi saɓo ka fasa, Allah sai ya baka lada guda ɗaya tukwici ka fasa yin saɓo. Wallahi yan uwa, muna gani a wayar hannu, waɗansu ana turo mana, waɗansu mutane suna ba mu labari cewa irin masu wasan kwaikwayo Suna wasa a Madina farfajiyar masallacin Annabi, suna nuna tsiraici da rashin kunya da batsa da fitsara. To wallahi wanda duk ya taɓa manzon Allah ya taɓa Allah. Wallahi in ka taɓa Allah kai saɓo ka ce na tuba, sai ya yafe maka. Amma wallahi kar ka kuskura ka taɓa manzon Allah. In ka taɓa Annabi, wallahi faɗa ne da kai da Allah. Don haka mai hattara. Wanda ya haji falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi ko min zunubihi ka yawmi waladatu ummuhu, ya fita daga zunubansa kamar nan mahaifiyarsa ta haife shi. Imam al-Bukhari da Muslim har zuwa Imam Nasa'i, Ibn Majah, Imam Turmuzi, dukka sun ruwaito wannan. A wani hadisin, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta masa abin da ya shuɗe daga laifinsa. Yan uwa, aikin haji ba abin wasa ba ne. Annabi Adamu so 1000 ya taho aikin haji, ya zo ya koma, ya zo ya koma, so ɗaruruwa, ya zo ya koma, a ƙasa yake tahowa. Ya da tun daga India, Sri Lanka yake tahowa a ƙafa, ya keta wannan dazuka, ya zo ya yi ɗawafi ya koma. Mu yanzu don sha'awa da shagwaba, a jirgin sama, a mota, da abinci da komai, haka muke yi. Mai hattara. Aba Huraira, Allah ya kara masa yadda, shi Abi Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umaratu ila al'umarati kaffaratun lima bainahuma. Umra zuwa umra tana kankare zunubin da aka yi a tsakaninsu, kamar yadda juma'a zuwa juma'a, wannan laifi da kai daga wannan juma'a zuwa wannan juma'a, Allah yana gafarta maka saboda albarkar juma'a. Da na yi maganar 'yan wasan kwaikwayo, 'yan uwa musulmi, ina magana da 'yan uwana musulmi masallata da shugabannin masu shirya fina-finai, 'yan uwana musulmi masallata. Ina magana da mai shirya fina-finai da masu yi, 'yar uwata musulma masallaciya, mai hattara. Kada mu yi wasa da manzon Allah, kada mu yi wasa da Allah. Duk abin da aka samu a nan na duniya, a nan za a bashi. Kuma idan mutum ya je kabari, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, abin da ka kai a nan za ka riske shi cikin kabarinka yana jiranka. Idan alkhairi alkhairi, idan sharri sharri. A sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce na tambayi Annabi Muhammadu, in ji matarsa, Allah ya kara mata yadda, ya manzo Allah, na ran jihadu afdalul a'mali? Ya manzo Allah, kuna fita yaƙi, mun ga yaƙi yana daga cikin manyan al'amura mai lada, afala nujahidu? Matar Annabi ta ce, ya Rasulullahi, ba za mu yi yaƙi ba don tsaye da addinin Allah? Sai Annabi ya ce, lakin na afdalul jihadi hajjul mabrur. Aisha, ai mafi darajar yaƙi, wato ƙarfin yaƙi, karɓaɓɓiyar hajji. Wanda ya haji karɓaɓɓiya, an yayi yaƙi. Imam Bukhari ya ruwaito wannan. A wani hadisin kuma na ce, ya ma'aikin Allah, hal alal nisa'i min jihadin? A sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minina, uwar mu'minai, kaji manya, ta ce, ya Rasulullahi, ba za mu yaƙi ba mu mata? Sai Annabi ya ce, alaihin na jihadu la qitala fihi. Mata suna da yaƙi, amma ba yaƙin ɗaukar takobi a kisa ba. Alhajju wal umaratu, hajjin mata ko yaƙin mata, hajji da umra, hajji da umra. Idan mace ta yi aikin hajji ko ta yi umra, to ta yi yaƙi. Yadda namiji ya fita ije ya yi yaƙi, in mace ta yi hajji ko ta yi umra, Ta yi yaƙi. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tambaya ta mala'ika Jibrilu anil islami, wato ga musulunci. Sai ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, manzo Allah kuma jakadan Allah ne, wata ƙimar salata, ka tsai da sallah, wa tutiyar zakata, ka ba da zakka, wata hujjar baita, wata hujja wata atamira, kai hajji kuma kai umara, wadda ka tasira mina janaba, kuma kai wanka na jaraba, sannan ka cika alwala kuma kai azumin Ramadan. Idan kai wannan, yaya matsayinka yake? Ce wanda yi wannan yake, ce kai musulmi ne, ce kai gaskiya. Ibn Khuzaima ya ruwaito wannan. Amr dan Abasa, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum ya tambayi Annabi Muhammad, ya ce ya ma'aikin Allah, menene musulmi, mal islam? Sai Annabi ya ce an yi siliman lillahi kalbuka, zuciyarka ta zama tas tsakaninka da Ubangijinka, wato babu tsatsa, kalla bal rana ala qulubihim, babu tsatsa a zuciyarka, to musulunci ya zauna. Wa an yuslimul muslimuna min lisanika, musulmi su kubata daga harshenka da hannunsu, hannunka. Ba za ka ɗau alƙalami ka yi rubutun sharri da jafa'i ba, harshenka ba zai buɗe ya faɗi sharri da jafa'i ba. Sai ya ce to menene kuma imani? Wato wanda gari ya waye ka zauna a tebur a ofis, ka ɗau alƙalami, alkhairi kawai kake rubuta ban da sharri. Ka buɗe bakinka, alkhairi kawai kake faɗi ban da sharri, to ka zama cikakken musulmi. In ku hannunka na rubuta sharri, bakinka yana furta sharri, harshenka, to baka da imani. Sai ya ce mani imani, ya manzon Allah, menene imani? Menene imani? Sai ce an tumina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal ba'th ba'da al maut, kai imani akwai tashin alkiyama bayan an mutu. Ƙala, sai mala'ika sai ya ce mar fa ayyul imani afdalu, to imanin wanne ne yafi? Ƙala, sai ya ce alhijratu, ka ƙaurace wa abin da Allah yake ƙi. Sai ya ce wa mal hijratu, menene ƙaura? Ya ce an ta hajjura su'a, ka ƙaurace wa abin da Allah yake ƙi. Sai ya ce fa ayyul hijratu afdalu, to a cikin ƙaura wace ƙaura ce kuma tafi? Sai ya ce wato kai ƙoƙari kai yaƙi don tsaye da addinin Allah. Sai ya ce wa mal jihadu, menene yaƙi? Sai ya ce ka je ka kashe kafirai in ka gamu da su don ka tsaye da addinin Allah. Sai ya ce to fa ayyul jihadi afdal, to a cikin yaƙin kuma wane yaƙin ne yafi? Sai ce wan uqira jawaduhu ko harika damu ko damuhu, wanda garin yaƙin da dokinka da jininka suka tafi, wanda ka tsaya ne don ka tsaye da addinin Allah. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce huma amalani huma afdalul a'mali. Duk wannan abin da manzo Allah ya faɗa, sai ce ga wasu abubuwa guda biyu Su ne manya-manya a cikin ayyuka na alkhairi. Hajjatun mabaruratun au umratun mabaruratun, hajji karɓaɓɓiya ko kuma umra karɓaɓɓiya. Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. To ‘yan uwa, yana da muhimmanci mu san daraja da girman aikin hajji. Aikin hajji ba abin wasa ba ne. A ce yau ka zama tas kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka, babu irin ba abin da ya fi wannan alkhairi. Ka zama tas kamar yau uwarka ta haife ka, ba abin da ya fi wannan alkhairi. Daga Ma'iz radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, an tambayi Annabi ayyul a'mali afdalu, a cikin ayyuka wani aiki ne fiyayye? Ƙala ya ce al'imani billahi wahdahu, imani da Allah shi kadai, thumma jihadu, sannan yaƙi don tsaye da addinin Allah, summa hajjatun barratun, sannan karɓaɓɓiyar hajji, sannan sauran ayyuka kuma Allah zai baka lada wannan kuma yadda tabaraka wa ta'ala yake buƙata. Yan uwa musulmi mahajjata, yar uwa musulma mai aikin hajji, aikin hajji ba gurin wasa ba ne. Na ga wasu suna zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wasa a gurin. Mutum ya ɗauki hoton ɗan siyasa ya dinga nunawa ana ɗaukarsa a hoto. Allah ka ba wannan, Allah kar ka ba wancan, Allah wannan muke so. Kar ka yi wasa da manzon Allah, ba abin wasa ba ne, ba abokin wasa ba ne. Masallacin manzon Allah ba gurin wasa ba ne. Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban manzon Allah suna bin Allah da manzon Allah, suna taka tsantsan. Kai ka je kana nema kai wa annabi rashin kunya. Wani kuma ya je da sunan malanta, wai ya ce jama'a ga malamin mu a nan wajen, kowa in ya ga mai faɗi bukatarsa, in mun zo gida a karɓi abin sadaka, malam zai muku addu'a daga nan. To ai wannan ya zama 419, ya ci da addini, addini ya zama kadara, addini ya zama kamfani. A gaban annabi za ka zo ka mai da addini kadara, addini kasuwanci, addini kamfani. Ka dawo gida Najeriya ka yi wannan tsiyar ka yadda ranka ga dama kafin ka gamu da Allah. Ko mutum ya je da yara ya ce duk waɗannan makaranta Ƙur'ani ne, kun gansu yan ƙananan duk sun haddace Ƙur'ani. To menene in sun haddace? Haddace Ƙur'anin ne karatun ko aiki da Ƙur'anin ne karatun? An tambayi a sai da Aisha, menene halayen Annabi Muhammadu? Ta ce khulquhu alƙur'an. Ai dan ka haddace Ƙur'ani, ka haddace shi daga farko har ƙarshe, za ka iya rubuta shi daga farko har ƙarshe, in baka aiki da shi kamar jaki ne ya ɗebo kayan littattafai a mangala, ina za shi gona, ko ya jefar da su ya yi birgima a toka. A daina zuwa Makka gefen gindin ɗakin Allah ana wasa, ba gurin wasa ba ne. A daina zuwa kabarin manzon Allah a gaban annabi, yadda za ka girmama annabi yana nan ka je ka gan shi ga ka gashi, haka nan ka girmama shi yana nan yana cikin kabarinsa a kwance. Annabi ya ce rayuwata alkhairi ce gare ku, barin duniya ta ma alkhairi ce gare ku, ina tare da ku ina nema muku gafara. Na bar duniya kuma ana bujuro min da ayyukanku na alkhairi. In na ga mai kyau in gode wa Allah, in na ga mara kyau in nema muku gafara gurin Allah. Saboda haka ‘yan uwa, kada mu yi wasa. Almajirai ba gurin wasa ba ne. Wani ɗan uwanka yana da buƙatar siyasa, yana son zai tsaya takara, ya roƙe ka addu'a ko ya biya maka, kai masa addu'a. Kuma ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ba sai ka ɗaga ba, Allah wani, Allah wani, a'a, roƙi Allah kai da shi. Allah wani ya faranta mu, yana da buƙatar Allah ka faranta masa, Allah ka bashi nasara. Allah ba ruwanka da abokin hamayyarsa. Wataƙila abokin hamayyarsa ya fi wannan da kake masa addu'an daraja da girma a gurin Allah, kuma ƙila ma shi ne zai ci.
Roƙi Allah alkhairin abu. Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jihadul du'afa alhajju, hajjin raunana, a yaƙin raunana, yaƙi wanda ba zai iya ɗaukar takobi ya je ce Allahu akbar ya yaƙi ba, to aikin haji. Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. Akwai bawan Allah Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tabi'u bainal hajji wal umrati, ku bibiyi tsakanin hajji da umra, fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunuba. Hajji da umra, umra da hajji tana kankare zunubi da talauci, kama yanfarkirul khabasal hadida wa dhahab wal fidda. Idan ka je gurin makeri zai sa ƙarfe a wuta, idan ya ja, in aka ɗauko aka ɗora akan uwan makera, aka ɗau guduma aka fara dukan ƙarfen, za ga wani datti da ɓawo yana fita. To yana barin, wato ana barin ƙarfen zalla, datti yana fita. Haka azurfa, haka dinari. To hajji da umara suna kankare talauci da zunubi. Talaucin lahira ba za ka yi shi ba, zunubi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka. Imamu Turmuzi ya rawaito wannan hadisi. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce alhajju Alhaji yashfa'u fi arba'a mi'atin min ahli bait, ya Allah yana bashi ceton mutum 400 daga wani babban gida ko daga gidansa. Wa ya khariji min zunubihi ka yawma waladatu ummuhu, kuma Alhaji zai fita daga zunubansa kamar rannan uwarsa ta haife shi. Imam al-Bazzar ya rawaito wannan. Wato mai aikin haji Allah yana bashi ceton wasu daga cikin 'ya'yan danginsa. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma tarfa'u iblu hajji rijlan wala tada'u yadan illa kataba Allahu lahu biha hasanatan wa maha anhu sayyi'atan wa rafa'ahu biha darajatan. Rawahu al-Baihaqi. Dabba ba ta daga kafarta ba, doki ko jaki ko alfadari ko jaki da kawo zuwa Makka, ko mota ko jirgin sama, sai Allah ya ɗaga maka daraja, ya rubuta maka lada, ya share maka laifi, ya kuma ɗaga ka daraja, kamar da Imamul Baihaqi ya zo da wannan hadisi. Yan uwa musulmi, Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce in Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya zo aikin hajji daga Sri Lanka, tafiya ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo wajen guda 1000 daga Hindu, a kan kafarsa ya dinga tafiya. To yan uwa, na ga daga mu hannu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Yan uwa, Najeriya tana cikin wani matsala, tana haka haka kullum. Najeriya tana haka, tana haka, sai ga Allah ya tare ita. In ciwo ne ta sai ga Allah ya kawo sauƙi, in mace mace ne sai ga Allah ya kawo sauƙi, in fari ne sai ga Allah ya kawo sauƙi. Allah alazai yadda corona ta jawo mana hana aikin hajji, Allah iyaye mana, mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah gafara, mu yi istighfari, mu yi salati ga Annabi. Ɗan kasuwa ya sa a ransa zai yi kasuwanci mai albarka, manomi ya sa a ransa in Allah ya bashi amfanin goma zai sassauci ga bayin Allah. Sannan talakawa mu ƙara jin tsoron Allah, masu mulki su ji tsoron Allah, su tuna alkawari da suka yi da rantsuwa da girman Allah da suka yi da za su riƙe amana, ba za su cuci bayin Allah ba, a riƙe wannan amana. Allah ya kiyaye mana imani da mutunci da addini. Allah ya tsare mana lafiyar mu da mutunci mu da ƙasar mu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Sai mako na gaban Allah da zan dora. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.